Wannan fa mai zafi ne, wallahi zaka ji daɗin wannan sirrin.
Wato idan kuka bar wannan sirrin, kun yi babban asara.
Dan Allah a tuttura ma al'umman manzon Allah, kowa ya ƙaru.
Saboda wannan sirri ne ingantacce, sirri ne mai kyau, sirri ne fiye da yadda kuke tsammani.
Na ba da kyauta saboda manzon Allah. Duk wanda ya ɗauka zai ji daɗi a yau annabi salati kuma amin addu'a.
Ya za ku
A kara makalla, idan kana so wata takarda ce ko wani matsayi ne, wani ubangida da kake da shi babba kake so, kai tsaye in ka je ka ce ya baka abu kaza ya baka, ko kuma kana so ne ya promoting ɗinka ya kiya, an buga an buga an buga abin ya gagara, ko kuma wani mutum ne kake so ka mai magana ya tashi daga wata unguwa ya bar ma gurin, ko tashi daga gida ya bar ma gidan, abin ya gagara, ko kuma wani maye ne kake so ka kora, in ka masa magana ya bar gurin ya bar gurin, ko ya ce bata jin maganar ka, ko mata ce bata jin maganar ka, ko miji ne bai jin maganar ki, ko kuma a'a budurwa ce kake da ta amma bata jin maganar ka, tana ma yawa da hankali.
Allah. Akwai sirrika. Saurara, ku saurara. Allah.
Wannan bai da wahala, ka sa a rubuta ma kul huwallahu kafa 107, a wanke ruwan rubutun, sai a sau kan raƙumi complete. Aka sau kan raƙumi, sai a yanka bakin raƙumin biyu, sai a zaro harshen, sai a rubuta sunan wannan mutumin a sama, sunanka a ƙasa. Idan kuma kana da buƙatar kuɗi ne za ka karɓa a gurinsa, za a rubuta sunan wannan mutumin da sunanka, sai a sa sunan kuɗi iya adadin yadda kake so ya baka kuɗin, ko miliyan nawa ne. Idan aka yi haka, amma ka sani cewa ka ji tsoron Allah a cikin lamarinka, domin me za ka iya mantawa ya mantawa, ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa.
Saurara, ku saurara.
So idan aka rubuta wannan akan wannan harshen na raƙumin, sai a sa igiya a ɗaura bakin haka a maida a rufe.
Allah.
Wannan ruwan rubutun na ƙul huwallahu shine za a zuba a cikin tukunya, a sa kayan yaji, a sa komai, a sa kan raƙumin nan a dafa. Dama kan raƙumin sai an babbake, an gyara, an yi komai, za a yi wannan rubutun akai, sai a sa, sai a dafa. Idan aka dafa shi ya dahu, sai ka ɗauka naman kan raƙumin za ka yi sadaka da shi. Iya harshen za ka ɗauka, da daddare in za kwanta bacci ake bismillah a cinye. In ka cinye, da safen Allah ya gari, kakka wanke bakinka, ka je gurin mutumin nan ka ce ya baka abu kaza din.
Ku saurara, ku saurara.
Alfarman annabi Muhammad ba za ka bar gurin ba sai da wannan abu, in Allah ya yarda. In kuma mace ce za ka je gurin ta ka je, in kuma wani duk koma dai mai da za ka yi da shi ka yi, amma ka ji tsoron Allah.
Allah.
Wannan shine, amma in kai zai yi wannan shine ake ce ma kan kwankwamai. Ka san kan raƙumi yana da bala'in iska na tashin hankali. Ba aikin da za ka yi da abin da ya shafi raƙumi. Kashinsa magani ne, fitsarinsa magani ne, gashinsa magani ne, komai na jikinsa yana yin magani. So idai muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzo Allah, masoya annabi. Na ba da fi sabilillahi, ayi sharing dan kowa ya ɗauka ya ƙaru. Na'am. Dai ka haɗu da wannan bidiyon, wallahi sai ka yi mun godiya. Halifa ke magana. A yi wa al'umman manzan Allah sharing.
Saurara, ku saurara.
Zan ba da maganin wuta ne. Wuta dai wannan. Ka san akwai mutumin da yake da kuɗi ko da kaya a sto a aji. Idan ka ɗauki wannan ka gwada, albarkacin annabi da alƙur'ani, ka tabbatar da cewa sutan ka wuta ba za ta ci shi ba.
Allah.
Wuta ba za ta ci ba, ko da ana gobara ta kama shagon kowa ya ƙone, naka ba zai ƙone ba, albarkacin manzon Allah. Sannan a gidanka in kai wannan karata ya wuta ba za ta ci gidan ba. Ko da ana gobara ci gidan kowa, in Allah da gidanka Allah zai tsari, albarkan manzon Allah. Ina yi muku fatan alkhairi, masoya annabi, ku sharing a tura mu al'umma domin kowa ya ga wannan sirrin ya karu. Akara muka Allah, ana nemo a toka, tokar da gobara ta ci.
Ku saurara, ku saurara.
Ko da ta kashe mutum ko bata kashe mutum ba, in dai toka ce wadda gobara ta ci, to ita za ka ibo. Idan ka ibo wannan tokar, musamman ma a ce ta kashe mutum, tana da shi'umanci. Ka san in gobara ta tashi har ta kashe mutum, to ka tabbatar da cewa akwai iska a cikin lamarin.
Allah.
To wannan toka ita za ka iba. Idan ka ebo ta, toka ta gobara kowace iri ce za ka ebo ta. Wannan maganin bom ne, ba zai tashi da kai ba. Maganin bindiga ne, ba za ta in an harba, albarkan manzan Allah, ko an harba an harba banza, ba za ta yi maka rauni ba. Maganin wuta ne, idan tana jikinka wannan, wallahi wuta ba za ta ci ka ba. Wuta ba za ta ci ka ba, albarkan manzan Allah. Idan za a ebo wuta a yafa mai fetur a kunna ma ita, inda akwai layi a jikinka, wuta ba za ta ci ka ba.
Saurara, ku saurara.
Maganin bam ne, maganin bindiga ne, maganin tashin gobara ne, maganin wanda zai iya cinna ma gidanka wuta ne ko wani guri. Ka yi karata a shago, ka yi karata a ofis, ko da za a yi gobara shagon kowa ya ƙone, naka ba zai ƙone ba, albarkacin annabi da alkur'ani.
Allah.
Ina ma kowa fatan alkhairi. Halifa ke magana. Wannan toka idan ka samu, sai ka samu ƙaro, sai a haɗa da wannan toka, sai a haɗa a dake su. In aka dake, sai a yi tawada, sai a rubuta qul ya nar bardan wa salamun ala Ibrahim, iya nan kafa bakwai. In an rubuta, ko ana rubutawa ne da tawadai, ita za a nemi far takarda a dangwala ta wannan gobare, a wannan rubutun kafa bakwai, a naɗa layi, a ba mutum ya rataya a shago ko a gida ko a wani guri. Albarka annabi da alkur'ani, gobara ba ta ci wannan gurin.
Saurara, ku saurara.
Ina yi ma kowa fatan alkhairi, masoya manzan Allah, daga halifa naku. Allah ya ba mu da manzan Allah. Wannan sirrin mujarraban ne, ba je ka dawo. In an gwada junun ne zai yi, amma da izinin Allah.
Allah.
Ina ma kowa fatan alkhairi.